Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na waɗannan kafafen sadarwa, wato YouTube kenan, masu suna Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV, dukansu a YouTube channel. Da muke kawo muku shirye-shirye a waɗannan tashoshi masu fa'ida da ma'ana. Mukan kawo abubuwa da suka shafi mata da ma mazan baki ɗaya, kama daga magungunan gyaran jiki ciki da waje, dukkansu na maza da mata, da kuma yadda ya kamata a ce mace ta kasance a matsayinta na mace, da ma ita kanta shi kansa namijin yadda ya kamata a ce ya kasance, da kuma abubuwa da suka shafi yara, gami da shawarwari na abubuwa da ya kamata a ce kin yi, da dabaru da kissa da kisisina da dai abubuwa makamantan waɗannan, wanda duk zai inganta zaman lafiya a gidajen aure da kuma kawo farin ciki, nutsuwa da kwanciyar hankali. Dukkan shirin yana magana akan waɗannan, kuma muna duba al'amura na yau da kullum da suke faruwa a cikin al'umma. Mukan yi sharhi a kai ko kuma mu janyo hankali domin ‘yan uwa su amfana, ko kuma a guje wa abin domin kada a samu cutuwa a cikinsa. To yau ma za mu yi magana game da wani sinadari, duk da cewa mun ɗan yi magana a kansa a baya, amma saboda muhimmancinsa muka ga ya kamata a ce mun sake magana a kai domin jawo hankalin ‘yan uwa a kansa, kuma a ƙara haɗa wannan sinadari mai matuƙar muhimmanci da zai ƙara miki ƙima da daraja a idon maigidanki. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ne kuka taɓa shigowa cikin channel ɗin namu Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, da Allah a daure a mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora sabon abu zai shigo gare ku kai tsaye, za a sanar da ku. To abin da za mu yi magana a kai shi ne, za mu yi magana akan wani haɗi wanda yake magani, magunguna yake yi da yawa, yana maganin sanyi, yana maganin discharge, wannan farin ruwan da yake fitowa a gaban mata, yana kuma maganin, yana kuma matse gaban mace. To abubuwa wajen guda huɗu zuwa uku yake, yana kuma saukar da ni'ima duka a lokaci ɗaya. Farko idan za ki haɗa, za ki samu garin hulba, garin hulba cokali ɗaya, sai kuma garin habbatus sauda cokali ɗaya. Idan kina da kokwanto a kansa duk za ki iya siyo ‘ya'yansa, sai ki daka domin ki san cewa shi ɗin ne kika saka, babu wani algus a ciki. Yawwa, to sai ki samu zuma ki kwaɓa ta da su, ki kwaɓa wannan garin habbatus saudan da shi garin hulba, ki haɗe su waje ɗaya, sai ki saka zuma a ciki, ki kwaɓa shi da kaurinsa. In kika kwaɓa shi da kaurinsa, to sai ki inserting ɗinsa, wato sai ki lakuta shi, ki ɗibe shi ki saka a gabanki. Ki bar shi ki ci gaba da harkokinki tsawon awa 1 zuwa awa 2, ki ga abin da zai faru. Za ki ga abin da zai faru. Kamar yadda muka faɗa, yana maganin farin ruwa, yana saukar da ni'ima, yana matse gaban mace. Duka yana maganin ƙuraje da suke fitowa mata a gabansu, duka wannan yana maganin su. ‘Yar uwa, ki gwada ki ga ikon Allah. To kun ga dai ba wani abu ne da za ki kashe kuɗi da yawa ba, kuma haɗi ne mai inganci, sai an gwada akan san na ƙwarai. Ke kika haɗa da kanki, ba wani abu ne da zai cutar da lafiya ba ma, sai dai ya ƙara inganta ta. Duka muna kawo muku waɗannan abubuwa ne domin a guji abubuwa da suka shafi abubuwa waɗanda ake zuwa ake amfani da su, waɗanda suke cutarwa ga lafiya, su haifar da wasu matsaloli, ƙarshe a ƙare da likitan gyne, a yi ta fama amma rasa takamaiman me ya same ki. Ga shi kuma matsaloli da ake ta fama da su na kansa da ‘yan uwa ake ta fama da su, kansar mahaifa, kansar waye, ga shi nan dai, kansar gaban mace, ga su nan dai. To Ubangiji Allah ya mana tsari. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, da Allah ku yaɗa su domin wasu su amfana, kuma ku yi mana share, ku yi mana liking, ku yi mana comment, a yi mana subscribing. Muna godiya.